Bakin ciki da abin ciwo a ce irin kayan da mai daraja gwamna ya tafi yayi rabo, an waye gari wai duk kayan nan na noma wasu an ɗiba an je an saida saboda rashin kishin al'umma.
Ce rijiya ta ba da ruwa, guga ta hana. Wannan inda matsalolin suke tun daga farko, rashin ɗauko mutanen da ya kamata a masu appointment, waɗanda suka san mutanen da suka wahala, yana ɗaya daga cikin naƙasun da ita gwamnatin tun farko ta fara samu.
In sun samu ne, muna son mu ga waɗannan mutum uku da kaji na faɗa ma, mai girma Dauda Lawal, mai girma Shehu Riga Mai Fulbe, mai girma sanata, to su ne siyasa, kuma don aka yi siyasa kuma alharma ce suka samu ta Allah ta kima aka yi siyasa ta PDP cikin jihar Zamfara.
Sannan kuma abin da na fahimta a nan ciki, wannan gwamnatin tamu ta mai girma gwamnati ta Lawal Dare, duk waɗanda suka wahala a cikin wannan gwamnatin ba su suke jin daɗi a yanzu ba.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo da sauraron mu a tashar Fara'a TV, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na Farar Aniya Laya, wanda shirin yau a kacokan ya gayyato jigogi, za a iya cewa maimakon jigo mutum ɗaya kenan, to jigogi na jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, wanda yake mun tattara su ne ga baki ɗaya. Yau muna ainihin dukansu suna kan layin wayar tarho, wanda yake za a tattauna muhimman abubuwa wanda suka shafi wannan gwamnati ta jihar Zamfara ta gwamna Dauda Lawal Dare. Na farko muna tare da Honorable Mustapha Umar Karaduwa, canji na sarkin yamma, kuma wato sarkin yaƙin jam'iyyar PDP a arewacin Najeriya. Sai kuma Honorable Bello Hussaini, wani matashin ɗan siyasa a jihar Zamfara daga ƙaramar hukumar mulki ta Maradun. Akwai kuma wato Honorable Umar Taku, jagaban matasan Bungudu, wanda yake shi ma jigo ne a wannan jam'iyyar ta PDP a jihar Zamfara. Sai kuma wato Honorable Awal Bala, wanda yake chairman ne na jam'iyyar PDP na 'yan Zamfara mazauna jihar Neja. Ina jin kamar wannan shine dukkanin bayanan da muke da su kuma baƙin da muke da su a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri. To, baƙin mu duka muna muku barka da zuwa.
Barka ka dai.
To, masha Allah. To idan zan fara da Honorable Mustapha Umar Karaduwa, canji na sarkin yamma, kuma wato shugaban ko kuma a ce sarkin yaƙin jam'iyyar PDP a arewacin Najeriya. Kamar kai kusan jigo ne a wannan tattaunawar, kamar me za ka buɗe mana da shi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina wa Allah godiya mai kowa mai komai da Allah Ubangiji ya nuna mana wannan lokaci lafiya.
Na'am.
Kuma muna wa jihar Zamfara fatan alkhairi, Allah shi kawo ma jihar Zamfara tsaro da kwanciyar hankali.
Na'am.
Allah shi kara mai daraja gwamna lafiya, mai daraja Gamjin Gusau ya kara mishi imani na tausayin al'umma.
Na'am.
Dalilin wannan conference ya zama wajibi gare mu a matsayin mu waɗanda mu ne muke kariyar wannan gwamnati da wuya da daɗi, kuma al'umma suna bibiye da mu, ba jihar Zamfara ba, sai in ce faɗin duniya. Da ƙauna da soyayya dukkan mu hudun nan babu wanda bai gwada mu wannan gwamnati ba da dukiya da rayuwa ta yi.
Na'am.
To abin da ke ɗaure mana kai a wannan gwamnati muke so mu faɗakar, don muna faɗakarwa ne ga mai daraja Gamjin Gusau domin bai san wasu abubuwa ba.
Haka.
Ba ya yiwuwa a jiha a ce akwai gwamnati, amma waɗanda ke tinƙaho su adda gwamnati, wanda bai da gwamnati ya fi shi wadata, wanda bai da gwamnati ya fi shi kwanciyar hankali. Abu na biyu, ana gwamnati don al'umma. Idan za a yi gwamnati ba don al'umma ba, kawo gwamnati ba ta da amfani.
Haka.
To duka makarraban gwamnatin da mai daraja Gamjin Gusau ya ɗauko ya ba mukamai, to adda haƙƙi na kula da kowane ɓangaren da shi ya kula. Amma abin da ke babu mamaki yanzu, gwamnatin jihar Zamfara an mai da ita gwamnatin kashe mu raba.
Kamar yaya?
Waye gari Hukumomi ana hidda maƙudan kuɗi a bada, amma wasu tsirarrun mutane daga cikin jiha suna yin kashe mu raba, a raba kuɗi biyu, a ba ƙananan kantomomi rabi. Kantomomi su san su albashi, abin da ya rage su suka san abin da suke yi. Na ɗaya kenan. Na biyu, abin bakin ciki da abin ciwo, a ce irin kayan da mai daraja gwamna ya tafi ya yi rabo, an waye gari wai duk kayan nan na noma wasu an ɗiba an je an saida saboda rashin kishin al'umma. Abu na uku, Dangote ya zo ya ba da gudunmuwa da tallafi a jihar Zamfara na buhu 30,000. An zo an kaddamar da kwamitin na mutum biyar. Kwamitin ɗin na mutum biyar a jiha suke. A ka'ida kowace local government a ɗauko mutum ɗaya wakilci local government, kaga local government 14. Amma ba a yi wannan ba, an yi lantin ɗin kaya, an je local government biyu, an yi ɗan bure da ake, an dawo. Har yau baka ga wani talaka da kayan da zai ce wannan Dangote ya aiko mana su ba. Wannan abin bakin ciki ne. Mai daraja Gamjin Gusau yana jin labarin abubuwan da ke faruwa, domin muna labarin har Allah ya isa yawa wasu jigajigan gwamnati. Ya yi musu Allah ya isa, amma da yake su ba su isa wani abu ba, sun ci gaba da yin abu da su. To muna kira ga mai daraja Gamjin Gusau ya sani gwamnati ba ta iya haka. Dole ne duk wanda bai taimakon shi ya sauke shi, tunda ba shi kadai bane a jihar Zamfara. Akwai mukarrabai. Yanzu in ka ɗauko irin Honorable Bello, rayuwa sai da yankin da ya fito. An yi attack ɗin a kashe shi inda Matawalle ya ci zaɓe. Amma yau garin shi ya gagare shi, ya bar garin shi, ya sayi wata jiha wurin kasuwanci, sai ya nema ya taimaki al'umma, kuma garin shi bai shigowa domin ba a riƙe shi aka ba shi wani mukami balle ya taimaki mutanen shi ba. Idan ka ɗauko Awal, yana Neja, shine ciyaman na matasa, ba gudun a jihar Zamfara ba. Mai daraja Gamjin Gusau, yau ba a komi da su, ba wani shugaba guda wanda ke iya saka musu. Idan ka ɗauko shi jagaban matasa, jagaban matasan Bungudu, duk wanda a jihar Zamfara ya san waye jagaba. Dukiya ta ɗan kasuwa ne, har yau in ka je wuri ne ka ce ba ni kayan azumi.
Na'am, muna jin ka, Sarkin Yaƙi. Sarkin Yaƙi, muna tare? A Honorable Bello Hussaini, kana tare da mu?
Eh, ina tare da kai, Malam Ashiru.
To, kamar Sarkin Yaƙi ya ɗan dire a ga inda ya ɗauko, yana ci gaba da bayani dangane da irin wato tangarɗa ko kuma matsalolin da ake samu nan da can wanda suka dabaibaye wannan gwamnati ta jihar Zamfara. Wato a matsayinku na 'yan gwagwarmaya wannan tahiya ta a jam'iyyar PDP a kuma wannan gwamnati ta jihar Zamfara, kamar ina aka baro kyautar ranar haihuwa ne?
Rahman Rahim. Ɗan uwa al'ummar musulmi masu sauraron mu da kallon mu a daidai wannan lokaci, ina muna gaisuwa na addinin musulunci. Da yan uwa na abokanan tattaunawa, abokanan gwagwarmaya. Abu na farko, kowa ya fahimta a wannan gwamnati tamu mai albarka, kamar yadda Hausawa suka ce, rijiya ta ba da ruwa guga ta hana. Wannan yadda matsalolin suke tun daga farko, rashin ɗauko mutanen da ya kamata a masu appointment, waɗanda suka san mutanen da suka wahala, yana ɗaya daga cikin naƙasun da ita gwamnatin tun farko ta fara samu. Na farko, mu mun sani mun yi tafiyan nan, kuma ko da gwamnan jihar Zamfara ya san mun yi wannan tafiyar. Amma mutanen da su ya kamata a ce an yi ma an saka ma da alheri, su ne an ba a saka ba. So daga nan wajen aka fara samun ya zama a ce to tun yanzu ita gwamnatin tun ba a kai wani wuri ba ya zama a ce an fara samun matsala. Na farko, ina son dukkan wannan jihar Zamfara ya sani da mai ma jam'iyyar nan ta PDP da gwamnan Zamfara fatan alkhairi, ya sani mu ba suka muke duk wannan maganganun da muke yi, muna yi ne hannunka mai sanda domin a yi gyara. Wallahi wallahi, har gobe har jibi PDP muke ma yayi, kuma har gobe duk haƙin da ka san muna yi, ba wai muna yi dan kanmu ba. Har yanzu cikin mu nan ba wanda ya fara cewa ai ni a bani kaza, ni a bani kaza, duk ba wannan muke ba. Muna yi ne domin ganin jam'iyyar mu mun tsaftace dukkanin wani matsaloli da ita gwamnatin mu ba ma son abin da zai kawo mata matsala. Amma har yanzu mutanen da ya kamata a ce a sa su cikin gwamnati su ne ba a sa ba, domin idan aka sa su cikin gwamnati, su da suka san zaran mutane, suka san wahalar da aka yi, to za a ga gwamnatin ta zama turbar da aka tura ta, insha Allah abun zai tafi. Amma mutane ne an zo an tura su waɗanda ba ya kamata ba.
Wannan shine abu na farko wanda shine ya fara kawo matsala a wannan tafiya, a wannan gwamnati. Wannan shine, Malam Ashiru.
To na'am, bari kamun mu je ga ainihin shi Honorable, wato jagaban matasan Bungudu, na ga kamar sarkin yaƙi yana ƙoƙarin dawowa a cikin wannan wato tattaunawa. Bari mu ainihin karɓi wayar shi domin mu ci gaba da ainihin wato tattaunawa tare da shi a cikin wannan shiri ɗin. Sarkin yaƙi, wato na'ura ko in ce sadarwa ta mana tangarɗa, kana cikin jawabi sai ta yanke. Kamar menene kake son cewa sai wato na'urar sadarwa ta yanke ka?
To, ina ganin matsalar network ne.
Eh, shi ne ƙwarai. To Honorable Bello Hussaini, bayan saukarka ya ɗan yi nashi jawabi, kamun mu dawo kanka, bari mu je ga shi Honorable Umar Taku, jagaban matasan Bungudu. Jagaban matasan Bungudu, ka ji dukkanin bayanan da shi tun daga sarkin yaƙi da kuma shi Honorable Bello Hussaini suka yi dangane da wato wa'innan abubuwa da suke faruwa a cikin wannan wato gwamnati ɗin. Kai a naka ɓangaren, me kake ganin ya janyo, tunda shi gwamna Dauda an riga an san da cewa mutum ne mai adalci, duniya ta yarda da haka, kuma sa'an nan sai aka zo aka samu wannan matsalar ta ainihin wato samun wasu abubuwa suna shigowa, wasu shugabanni ko wasu masu mukamai da aka sanya suna aikata ba daidai ba, kuma an ci gaba da barin su?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina dubbe da abun da Honorable ke magana akan shi da shi sarkin yaƙi, ina biye da maganar su. Cikin sun riga ni sun waɗo wasu kalamoma daga ciki, to ina da wasu maganganu da wasu korafi ma da nake da su. Mu dai a nan cikin jihar Zamfara, to mun yi siyasa ne ta Allah ta ceton jihar. Kuma mun yi siyasa ne don Allah, kuma mun yi siyasa ne da mutum uku. Mai girma Dauda Lawal, Excellency, mun siyasa ne don Allah don ya zama gwamna. Mun yi siyasa ne domin Allah, saboda dalili da mai girma Shehu Riga, wanda mai fulbi da gidana ne. Mun dage mu siyasa domin Allah ne, domin Sanata Ikira. To, haihuwa ku da abin da muke so mu ci gaba ko za mu samu galaba ga tafiya, mu korafi ga wasu mutane da muke zargin sa muna korafi gwamnatin mu bata yi tsari ba, bata yi kyau ba, kawo ɓangaren 'yan adawan mu. Ga abin da muke magana akan shi har yanzu. Dole in son samu ne muna son mu ga waɗannan mutum uku da ka ji na faɗa ma, mai girma Dauda Lawal, mai girma Shehu Riga mai fulbe, mai girma sanata, to su ne siyasar, kuma don aka yi siyasa kuma alharma ce suka samu ta Allah ta kima aka yi siyasa ta PDP cikin jihar Zamfara. Kuma suna tare ko yaushe talaka na ganin su. Talaka bai da ofis zai samu galaba. Kamar muna zargin sun dan buɗa ne. Buɗa wanda suka yi sai abun bai mu da daɗi ba, kuma siyasa tawa gari.
Ma'ana kamar ba sa tare irin. To Honorable wato Awwal Bala, chairman PDP na 'yan Zamfara mazauna jihar Neja, kana tare da mu ai?
Insha Allah.
Na'am, idan za ka ɗora da abin da jagaba ke so ya bayyana wa sai aka samu tangarɗar na'ura, kai menene kake ganin ya jawo wannan matsalar da take wato ta ƙici ta ƙi cinyewa a cikin wannan gwamnati ta jihar Zamfara, wanda yake mai abu ya rantse mara abu ya rantse, ma'ana kamar yadda ake shan faɗin cewa wato 'yan farar takarda da 'yan birni sun zo sun kaka gida a cikin gwamnati, sun hana ainihin wato waɗanda suka wahala su zo su ainihin ci more ita wannan gwamnati ɗin. Kai a naka ɓangare me kake ganin ya jawo wannan badakalar?
Masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh jama'a 'yan uwana da waɗanda suke sauraron mu da ma waɗanda suke ganin mu da ma waɗanda muke tare da su, 'yan uwan gwagwarmaya.
Ina ƙara wa kowa fatan alkhairi. Kana jina, ɗan jarida?
Muna tare da kai.
Abin da ya sa wannan gwamnatin tamu ta mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare, Gamjin Gusau. Kowa ya sani, dama da ya halicce mu ya sani, siyasa mun yi ta kuma mun yi ta kawar mu mutu, ko in ce mun yi ta kamar ba za mu rayu ba.
Haka.
Na farko abin da nake, kamar yanzu misali abin da ke so ka fahimta, ɗan jarida, kana tare da ni?
Na'am.
Siyasar nan da muka yi, Allah ya sani, sannan shi mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare ya sani, matasa suka yi shi. Sannan kuma abin da na fahimta a nan ciki, wannan gwamnatin tamu ta mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare, duk waɗanda suka wahala a cikin wannan gwamnatin ba su suke jin daɗi a yanzu ba. Ke tafiya ba, an zo kawai an kara musu, an ba su wuƙa da nama su duk abin da suke so, ba damuwa ba ne. Su ko Allah shi waɗanda suka wahala da gwamnatin, Allah shi duk abin da za su yi. Kowa ya sani gwamnatin nan da muka yi mun zaɓe shi ne domin mu ji alkhairi, sannan kuma jihar Zamfara Allah Ubangiji ya kawo mata zaman lafiya, kuma muna sanin za a samu zaman lafiya a jihar Zamfara, sannan kuma za a samu tsaro. Sannan kuma duk wanda aka san ya wahala da wannan siyasar tamu a taimake shi. To mu ba mu ci a taimaken ba, kuma kowa ya sani mu muna siyasa ne dangance da fatin mu, kuma an sani mu ɗan gwagwarmaya ne.
Haka.
Ga sarkin yaƙi, ga kuma jagaban matasan Bungudu, sannan kuma ga shi Honorable Bello. Sannan ni ga ni Honorable Awal Bala. Har gobe ba abin da muke yi, muna kira dangance da tafiyar mai girma gwamna. Mu muna neman gyara ne. A dawo, a dawo, a dawo, waɗanda aka san sun wahala a tsaya a dawo wajen su, a neme su a cikin menene korafin su.
Honorable Awal Bala, me kake ganin ya kamata a ce gwamnati ta yi kai tsaye wanda zai ainihin gyara wannan barnar da ake ganin ko da kuke ganin tana a kanta?
Gaskiya yanzu abin da gwamnati za ta yi wanda ya zanto za a samu maslaha tsakanin da Allah, shi ma mai girma gwamna ina kira gare shi, waɗannan makarab ya sai ya zo ya yi duba wajen su. Saboda akwai adalai ciki, akwai miyagu ciki. Dan dai Allah ya sani kuma ni na sani, Sanata Ikira Ali Bilbis mutum ne mai alkhairi kuma mutum ne adali, kuma na san insha Allah duk wata ragama ta mai girma gwamna da a ce yana sane da ita da shi wanda jagaban matasan mu ɗaya magana abin Fulbe, na san insha Allah idan aka neme su, saboda su mutanen talakawa ne kuma sun san abin da talakawa suke ciki, kuma in Allah da ina tunanin waɗannan mutanen da an ba su lokacin su je su nemi talakawa waɗanda suka san sun wahala da ɓaci a taimake su, gaskiya za a ji daɗi. Har yanzu abin da ke so ka fahimta, ɗan jarida.
Na'am.
Kana tare da ni?
Muna tare da
Akwai mai gidana, manyan masu gidan mu waɗanda suka yi jam'iyyar PDP, an sani mun har kuɗi an zo an ba mu raran kuɗi an ba mu APC, muka ce ba za mu yi ba, PDP za mu. Kuma ba zai yi ba a ce mun zo mun zaɓi wannan jam'iyya ta mu ta PDP, muna tunanin za mu ji daɗi, za mu yi raha, har ma kuma Allah Ubangiji ya taimake mu mu taimaki wasu na ƙasa da mu, kuma an sani muna da magoya baya. Shin in ba sana'an nan da muke ba wanda muke so Allah Ubangiji yana taimake mu ya sa mana hannu a cikin wannan sana'a da muke yi, har mu nemo mu je mu taimaki na ƙasa da mu, kuma waɗanda suke yin siyasa akan mu ƙasa za mu ɗiba mu ba su.
Honorable, baka ganin cewa shi gwamna Dauda Lawal yana ƙoƙarin ya ga cewar an tsaftace siyasar jihar Zamfara ba kamar yadda aka fito a baya ba, wanda Bahaushe yana kiran da a baka kifi wanda a koya maka yadda ake kama kifi din? Baka ganin cewa idan aka yi haƙuri aka ci gaba da tsara gwamnatin nan kamar yadda ya kamata, kowa ya tsaya a matsayinsa, baka ganin cewa zuwa gaba 'ya'yanku da ku kanku za ku ainihin more wannan tsarin da ya zo da shi?
Yanzu kana jina, ɗan jarida?
Muna tare da kai.
Shi lamari, ita lamari, ko in ce lamari na siyasa, duk fa yanzu ina tunanin yanzu dai mun shekara 1 da wani abu yanzu a karagar mulki.
Haka.
Sannan kuma akwai kantomomi waɗanda matar gwamna girma gwamna mai daraja gwamna tana ƙoƙari a kan ta je ta shiga ƙauye lungu da saƙo local government ta ba da kaya a bayan uwanta mata bisa ga ƙoƙarin da suka bayar su ma wajen yin ƙoƙari a je a zaɓi mijinta, har Allah ya kaddari mijinta ya kai wannan kujera, Allah ya ba shi taku, ita ta yi ƙoƙari ta wayannan matan. A ce kuma an ba a ce an ba kantomomi, a ce kantomomi su riƙe ba su ba mutane sai dai waɗanda suka ga dama sannan su ba su. Gaskiya ba waɗannan mutane da aka kawo tsakanin da Allah ba mutane ba ne waɗanda suke kishin talakawa, kuma ba mutane ba ne waɗanda kuma in har ana son a gyara wannan gwamnati a bari talakawa su yi ra'ayinsu, dan ba a kawo musu waɗanda ba su Wallahi tallahi ina gaya ma ɗan jarida, a kwamishinoni huɗu, na rantse da Allah duk waje na su, billahi la ilaha illa huwa, babu wanda ya sani, ba wanda ya sani. A cikin wannan kwamiti ni ina matsayin ɗan PDP, kuma kowa ya san ni ɗan gwagwarmaya ne na PDP. A cikin kwamishinoni ban iya kawo ba kwamishina huɗu wanda bai sani. To ga mu inda gwamnatin tamu za ta yi. Kuma kowa ya san abin da ya kada waccan gwamnatin ta baya, kowa ya sani. To kuma mai girma gwamna, abin da kiran da nake wajen shi, in har ba cikin yake so a koma ba, to ya tsaya ya dawo, ya tsaya ya binciki talakawan shi da ma mabiyan shi da waɗanda a kan shi da kuma waɗanda suke ba da gudunmawa a kan shi 100%. A dawo a neme su. Ina tunanin idan Allah ya kadar aka yi wannan, za a samu maslaha.
Honorable, za mu sake dawo gare ka. Bari mu koma wajen canji na sarkin ma, wato Honorable Mustapha Umar Karaduwa, kuma sarki yaƙin jam'iyyar PDP a arewacin Najeriya. Honorable Mustapha, kana tare da mu?
Ina tare da ku.
Na'am, ka ji duk bayanan da sauran 'yan uwa suka yi, 'yan gwagwarmaya, dangane da wannan matsaloli da kuke ta zargin cewa a wannan gwamnati sun dabaibaye ta. Yanzu ku a ganin ku ko a naku ɓangaren, me kuke gani ya kamata guda ɗaya a ce gwamnatin nan ta yi domin ya kasance wannan zarge-zargen sun sauka daga kanta da al'umma suke mata?
Wato abin da gwamnatin nan ya kamata ya abu ne mai sauƙi, sauƙaƙe, wanda an san abin da za a yi, amma ana wahal da al'umma. Abu ne mai sauƙi. Na farko, ita gwamnati kowace iri tana jawo jajirtattu jikinta, tana jawo jajirtattu ta tafiya da su, tana jawo gogaggun 'yan siyasa masu hasken fitila waɗanda za su haska mata fitilar nesa. Idan matsala ta taso, su za su haska fitila su ce ma gwamnati wuri kaza ga matsala ta, sai a ce to kai ka kai gyaran matsalar nan kafin ta zo wurin gwamna. Ai shi gwamna ba shi ba ake aikin gwamnati ba. Gwamna don me ake mukarrabai? Dama don irin haka ake mukarrabai, cewar idan matsala ta taso wancan wuri, to a haska ma gwamna sai ya je gyara. Duk abin da muke ba kiyayya mu dai ko mahaukaci ne kallon mu ya ce mana muna kiyayya da wannan gwamnati. Amma babban matsalar mu, mu da ke zuwa muna wahala, muna sai da rayuwar mu, a ce wai abin kunya duk mukarraban jihar Zamfara na PDP, wai har bisa ga yanzu ina da wata 5 cikin na shidda, wai ba wani mukarrabi wanda ya taɓa taimako na. Kaga iyaka abin kunya kenan. Na biyu, ni roƙon da nake ga mai daraja Gamjin Gusau, a ya sani yau ko ɗanka ka ba aiki ya tafi ya yi aikin nan, aka kawo ƙorafi aikin nan bai yi kyau ba. To da aka kawo ƙorafi, ya kamata ka sauya, tun da cikin 'ya'yanka kana da 'ya'ya da yawa, sai ka ɗauko wani ɗa sai ka ba shi amana dukiyarka, domin kila shi zai kula da dukiyarka. Waɗannan mutane da ke mai da gwamnatin jihar Zamfara kashe mu raba, ni abin da ke min ciwo, kashe mu raba da ake da kuɗin gwamnati. A ba local government kuɗi a yi kashe mu raba, a ba da abinci a yi kashe mu raba, a ba suke a ba wani kaza a yi kashe mu raba. Wani irin cin amana ne wannan? Wani irin zalunci ne? Kuma wallahi tallahi billahi, mu hudun nan da ka gani, wallahi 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 mu ke tallata gwamnatin nan bakin rayuwar mu. Kuma yau in muka ce mu fara fasa da ke cikin gwamnatin nan, wallahi sai wani ya mamaki. Domin yanzu wani zai yi mamaki, ina sarkin yaƙi ke samu history kaza ake ba local government, ina sarkin yaƙi ya samu history an sai da kayan noma, ina sarkin yaƙi ya gano history an yi kaza. Ba mayan abu gidan jarida don mun san shari'a, sai mun zo mun riƙe hujja ga hannunmu. Local jiha 19 arewa, yanzu kana iya tambaya ta me ya faru yau jihar Borno, wallahi in baka history. Me ya faru Adamawa, in baka history. Don me? Don idon da ke gare ni. To ina kira ga mukarraban gwamnati, ku dubi girman Allah, tun daga 'yan majalisunmu, tun daga sanatocinmu, tun daga mai girma gwamna, a dubi girman Allah. Mu muna sai da rayuwarmu, muna gwagwarmaya a gwamnati nan. Na farko, muna da magoya baya. Na biyu, muna da waɗanda ke ganin kullum cikin gwamnatin nan muke daɗi muke ci. In ban ba su ba, da gangan muka hana su. Bari in ɗan baka misali guda tak. Wallahi mai gidana a PDP, wanda shi asali in yi PDP Najeriya, duk shekarar duniya azumi sauran kwana 2, ₦500,000 yake bani, ce in sai abinci in je in raba mutane na Karaduwa. Tsakanina da Allah da ya halicce ni, wannan azumin ana azumi kwana 2 bai ce min komai ba. Aka yi azumi 2, ni na kira shi da kaina. Na ce ranka ya riƙe ma gaisa, ban ga sako ba. Yace sarki ya kana da hankali, kai da aka tare da gwamnatin jihar tare da kutum da ke ɗauki kuɗi in baka, ai sai dai in ba wani wanda bai kai kamshi kuma za a taimake shi. Kai da zaka ɗauki taimako ka taimake ka. Ka ga na luba ma ciki na wuƙa, ban da iko da zan hito in ce mai abin nan ba haka yake ba, tsakanina da Allah. Amma an waye gari duk da kwanon gero babu wani PDP wanda yake masarki ya kira shi dan adawa ke taimakon sarki. Kaga wannan abin kunya ne. Kuma mu duk duniya ke gani da muke tallata mai daraja Gamjin Gusau.
Shi don soyayya. Kaga ya kamata mai daraja Gamjin Gusau da yadda da cewar mu masoyan shi ne, kuma mu hudun nan Allah ya sani duk Zamfara ba wani kwamishina wanda gwamnati da muke tallafai. Ni yanzu in na gaya ma miliyoyin da na kashe a zama na jihar Zamfara, wallahi sai ka ce kai shaida ne. Akalla wurin ku na yi program kila ya kai 20. Kyauta kuke yin program, wani ke biya min, wani ke ɗaukar nauyi. Ka san otal ɗin nake kwana, kyauta nake kwana cikin shi, gidan uba garin Zamfara, soyayyen mai daraja gwamna. Amma muna kira a gyara, a gyara. Wasu suna ganin ya ce sannan wani kuskure da ake a ce wai awa gwamnati uzuri, wannan kuskure ne. Wannan uzuri duk waɗanda yanzu ke tafa taka da dukiyar al'umma karkara, uzuri su kwa mutanen karkara. Mu da gwamnati sai wata 10 da wani abu a ce a wani uzuri za ka mata, sai ka mutu a je gidanka a kai mata buhun shinkafa ta ji. Wannan ba daidai ba ne. A gyara, a gyara tun ba mu bulce ba. Idan muka bulce akwai matsala, akwai kura. A gyara. Bai yiwuwa kai ta zama cikin azaba.
Sarkin yaƙi, muna tattauna, muna magana da ko in ce jagaban matasan Bungudu, yana kan magana sai aka samu wato tangarɗar na'ura. Bari mu ainihin lalube shi mu gani ko da za mu same shi domin ya ainihin ɗora daga inda ya tsaya a cikin wannan tattaunawa da muke yi daga wannan tasha ta Fara'a TV, wanda za ku iya samun mu a shafinmu na YouTube, Facebook, Instagram da sauransu. A jagaban matasan Bungudu, kana cikin bayani sai wato na'urar sadarwa ta katse ka. A yanzu kana tare da mu?
Ina tare ƙwarai kuwa.
Na'am. To, jagaban matasan Bungudu, bayan katsewarka, sarkin yaƙi ya ainihin bayanai, shi kan shi Honorable Awal Bala ya yi bayanai wanda suke su ne. Kamar kai yanzu a taƙaice, wannan mutanen da ake ta zargin cewa sun yi kaka gida a cikin wannan gwamnati, wanda wasu suna zargin ma ba 'yan jihar Zamfara ba ne. Shin Bahaushe ya ce idan bera da sata to dodowa tana da wari. Mutanen nan ba jihar nan suke ba kamar da ake zargi. Shin idan ba jihar nan suke ba, wane ne ya je ɗauko su? Mutumin da ya ɗauko su ya ba su mukamai shine gwamna. Kuna ganin akwai wata hanyoyi da kuka bi na ganin cewa kun lura da gwamnati, ko dai wannan hanya ce ita ce karon farko da kuka fara bi domin ganin cewa kun lura da ita gwamnatin na cewa mutanen nan ba masoyan shi ba ne na hakika, ya watsar da masoyan shi wanda suka wahala, suka sha rana, ruwa, iska, suka ya yi masa yaƙin neman zaɓe har aka kai ga nasara, ya ajiye su gefe ya ɗauko wannan mutane? Shin kun taɓa sanar da shi, ko wannan hanya ce ta farko da kuke sanar da shi wannan matsalar da ake ciki?
Eh to, mutane ne 'yan Zamfara. Don 'yan ba abin da za su 'yan Zamfara. Kaga ai cikin mu kuma cikin gwamnatin mu suke.
A kenan idan abinda kake magana kenan, su ma an wahala da su a cikin wannan gwamnati tun lokacin fara yaƙin neman zaɓe, da su aka sha rana, ruwa, iska domin samun nasarar kafa wannan gwamnati kenan.
Kana bai da ni? Ɗan jarida?
Eh.
Kana bai da ni ɗan jarida ko?
Ina jin ka.
To. Ga yadda muka yi wannan siyasa, muka ya zo ga wanda za a ba ya wakilce ka kafin kai ya zo gare ka, kuma kai kana matsayin jagora. Ko a ce wanda za a ba ya san ka. To su da aka ba mukaman nan, mu ba mu san su ba, kuma su ba su san mu ba.
Wannan shine dalilin da yasa ake zargin cewa kamar an ɗauko su daga wasu wurare ne daban, ba cikin jiha suke ba.
To ni ko an ce ba ya Zamfara ba ne, ina da don ni ban san su ba, ban san ne ba, kuma ba sunan mu siyasa ba. Waɗanda na mu siyasa na san su, sun san ni, kuma da na gan su tare da waɗanda na mu siyasa, to ina sa ran wata ran zan matsa wurin waɗannan da ban sani ba, ko in gane da su ko su gane da ni. Kuma wani ya yi wani kuskure a layin siyasa, su nuna min ko in nuna masu. To sai zan ba mu san su ba, kuma ba su hulɗa da mu, kuma ba su hulɗa da yaran mu. To kaga mu ba mu gane cewa mutanen Zamfara ne ko ba 'yan Zamfara ba ne, don ni gaskiya ban san su ba. Don yau an kace kai da kanka kace ba 'yan Zamfara ba ne, ni na da ba 'yan Zamfara ba ne. In kuma kace 'yan Zamfara ne, sai ce ma 'yan Zamfara ne.
To a Honorable, za mu dawo gare ka idan lokaci ya bamu dama. Bari mu je ga Honorable Bello Hussaini Magami. A Honorable Bello Hussaini, a Wato kai ɗan jihar Zamfara ne kuma wanda ka daɗe ka sha gwagwarmaya a cikin wannan jiha ta Zamfara a siyasance. Waɗannan mutanen da ake ta yamaɗiɗi da cewa ba su yin abin da ya kamata, wanda kana daga cikin wanda ma suke kiran su 'yan farar takarda, kamar shi Honorable wato Umar Taku, jagaban matasan Bungudu, shi bai ma fahimci cewa shin 'yan jiha ne ko ba 'yan jiha ba ne. To amma ku kamar kuna da cikakken bayani akan ko su suwaye.
Alhamdulillah, Ala Ashiru, kamar yadda mai gida sarkin yaƙi ke tabbatarwa da 'yan farar takarda, ni na tabbatar da 'yan farar takarda ne. Kuma kamin ka je ko ina, ni bari in fara daga local government ta. Ina son a bani dama in dan dawo baya akan in dan buga wani misali.
To, a gurguje.
A ƙaramar hukumar Maradun muna da Maradun 1, Maradun 2. Abu na farko, Maradun 1 mun ciyo dan majalisar, Maradun 2 mun ciyo dan majalisar mu na dokoki na jihar Zamfara. Alhamdulillah. Kamar yadda Dauda ya ci dan majalisar dokoki na Gusau, na ci dan majalisar dokoki na Maradun 2. Na farko, kowa ya sani. Allah saka mu Malam Nasiru El-Rufai da alheri. Ya ce idan muka yi siyasa, waɗannan suka zo suka zaɓe mu suka ba mu ƙuri'a 100,000, wanda suka zaɓe mu suka ba mu ƙuri'a 50,000 ko 30,000. So za mu fi saka mu waɗanda suka ba mu ƙuri'a 100,000 da appointment. Su ma waɗannan za mu yi da su, amma ba za mu kai masu daidai abin da suka yi mana. So alhamdulillah.
Wato daidai ruwa daidai gari.
Yawwa, yankin mu mun ci wannan ƙuri'u. Kuma in ta yankin mu, in yanda muka ci ƙuri'a mu ma, ka san kai san ka sani, in mutum ya to dan majalisa, to ana sa ran ma ita ma pipe ɗin nan a ce ya ciyo gwamna, kuma alhamdulillah haka ta kasance. To aka zo Maradun 2, babu, ba wai magana dan majalisa aka ba, shi kanshi dan majalisar da aka tsayar Maradun 1 bai yi zaɓe ba, ina da evidence bai yi zaɓe ba. Kantoman da aka bayar bai yi zaɓe ba, ina da evidence bai yi zaɓe ba. Kwamishina da aka bayar, ina da evidence, ban ma san kwata kwata, ban ma san da.
Shin su ba su ba jefa ƙuri'a ba kenan?
Na?
Ba su jefa ma gwamna ƙuri'a ba kenan?
Gaba ɗaya babu wani cikin su, gaba ɗaya babu wani. Shi kwamishina wannan, shi dan majalisa mai taka dan majalisa na ɗaya, gaba ɗaya abin da yake an hana shi zaɓe yanki ne. Ko ɗan Nijar muke, wace hana nan yin zaɓe yanki ne, ko ɗan Nijar muke. Na biyu, shi ta wannan kwamishina totally ma a rayuwa ban ma taɓa sanin ta ba.
Honorable Bello Hussaini, duba da yanayin lokaci, bari mu je ga, duk da yake kamar sarkin yaƙi ya ɗan wato goce, network ya saukar da shi, amma bari mu lalubo shi domin ganin cewar mun yi ƙoƙarin jin ta bakin shi a ƙarshe-ƙarshen wannan shiri ɗin wanda muka ɗauki dogon lokaci muna wato gabatarwa. Sarkin yaƙi, muna ci gaba da wannan shiri sai aka samu tangarɗar na'ura, wato sadarwa ta yanke ka. A ƙarshe, sarkin yaƙi, menene kiranka, cikakken kiranka ga gwamnatin mai daraja gwamna jihar Zamfara, Dauda Lawal?
Wanda ya kai mu jawo hankalin mai daraja gwamna darajar 'yan siyasa, kuma ya san illar da ake wa siyasar jihar Zamfara, kuma ya san shi kai amana da ake mishi, mai ɗakin shi ma in ta je ta ba da kaya ya san cin amana da ake mata. Kuma muna nan muna kira ga mai daraja gwamna da mukarraban gwamnati, siyasa sakayya take so, siyasa sakayya take so. Ba mu son da kai wajen yau a ce mu ba a saka mana ba, kuma wasu suna maganganun uzuri uzuri. Duk uzurin da ake kai wata 10, ai ya kamata ko da fata nake saidawa da fata, ya kamata da musamman a ce a kira ɗan iskan nan yau dai a ce kawai ta hannu shi. Amma an cikin mutane an ƙyale mu. To muna kira ga mai daraja Gamjin Gusau, wanda ya riƙe gidan dattijo kuma ɗan mutunci, ya san da cewa yanzu muna gani ne da kima sai da mutunci ne. Babban mutanen da muke magana ya kamata a dakatar da su, a ɗauki 'yan siyasa da suka wahala a taimake su, a taimake su. Muna cikin wani hali dukan mu hudun nan, dole mu yi kukan a taimake mu, domin kowa ya zura ido gwamnati na taimakon mu, a hali mu kaɗai muka san halin da muke ciki. A taimake mu, su ya kawo gudu.
Chairman.
Ya kawo gudu.
Chairman matasan jam'iyyar PDP a wato mazauna jihar Neja, wato Honorable Awal Bala. A ƙarshe kai ma me za ka rufe da shi a cikin wannan tattaunawa?
Ni yanzu a ƙarshe maganar da zan faɗi a nan shine Tsakani da Allah, magana da sarkin yaƙi yi haka ne. Tsakanin da Allah, ya kamata mai girma gwamna ya dawo ya duba waɗanda ya naɗa mukamai ya ba su, ba su cancanta ba, a dawo a zaɓi waɗanda suka cancanta a ba su mukamin, don su suka san mutuncin talaka, suka san halin da talaka yake ciki, kuma za su taimaki shi. Yanzu nan mu hudun nan da kake gani wanda muke wuro maya, kowa dai ya san ba wai ƙasa muke tafiya mu sayar sannan mu zo mu ba da kuɗin program da ake. Sarkin yaƙi kowa ya sani watan shi nawa, watan shi 5 yanzu yana cikin na cikin jihar Zamfara, babu wani mukarrabi ko wani kwamishina ko wani ɗan majalisa ko wani na kusa da gwamna ko wani aminin shi a ya taɓa zuwa ya samu sarkin yaƙi ya ce, "Ai kai bawan Allah nan mun je yana ƙoƙari." Kai ba ma shi ba, abin lalacewa wannan kayan azumi a kawo mai buhu mai katon ɗaya na taliya, a kawo mai katon, a kawo mai kwali ɗaya na Indomie, babu wanda ya taɓa kawo mai. In ko akwai wanda ya ce ya ba shi ya dawo, wallahi sai mun biya shi. Mu da muke siyasa, kowa ya sani ko cin local government da suke jihar Zamfara babu inda ba mu sa kawon mu ba. Akwai inda mutane ba su ma shiga, mu muka shiga muka sa kafan mu muka je, kuma da niyyar mai gidanmu muna tunanin muna da kyakkyawan zato, kuma in Allah da Allah ya kai shi wannan kujerar, in Allah da za mu ji daɗi. Kuma muna tunanin yanzu Allah ya ba mu mulki mun hau, kuma ya zanto mu za a dawo ana dariya, gaskiya ba zai yi ba.
Na'am, to muna godiya, Honorable. Honorable Umar Taku, jagaban matasan Bungudu, kai ma daga ƙarshe menene kiranka?
Kabila.
Jagaba, muna tare da kai, daga ƙarshe menene kalamanka?
Abun ƙarshe na magana ta ta ƙarshe, abun da muke so Allah ya taimake mu yadda ya taimaki Dauda Excellency aka samu wannan galaba, to ya dawo ya gano mutanen da suka so nai, suka san abin da aka ce ma siyasa, waɗanda ke iya kutsa ga wannan tafiya, waɗanda suka san mutanen da suka wahala, ba mutanen da ba su san waɗanda na wahala ba, a ba su mukamai. Kaga mu waɗanda muka nuna musu su yi PDP, to za a taimake su, ko da mu ba mu sama ba. A mutane waɗanda muka sa su yi PDP, mata da maza masu ɗimbin yawa. To muna so a yi ƙoƙari a ba mutanen da na san waɗannan mutane mukamai, ko Allah na sa a ci galaba a taimake su, saboda can gaba muna da yaƙi gaba. Saboda ana ma yaran mu dariya, kuma ana mu da dariya, babu kayan azumi, babu kayan sallah, kuma ga jajibiri ta yi ba abin da an kai muna, kuma yaran mu suna zuwa wurin yan jam'iyyar APC suna samu abin arziki, kuma ragi ya dawo gare mu. Don haka mutane ne waɗanda aka wakilta ba su san waɗannan mutanen da na wahala ba, kuma su ba su san mu ba, mu da muka wahala.
Dole a yi ta gararan ba kenan.
Haka yau da an ce ma mun san wani mai wata kujera guda, ko ba mu ce ba, sai mu ciro yaran mu na wannan kauye da wannan kauye da wannan ƙungiya, mu ce ku je wuri kaza, ni da mai tunawa ne ya turo ku, ku je ku ga mai gidanmu. Kuma da mai gida cikin mai mukami guda wanda muna da wanda za mu ce ma wannan ƙungiya ta tashi ta je wurin nan ta samo suka azumi ta kai gaisuwa wurin wannan mai gidanmu ne, saboda Allah ya ɗauka shi da kujera. Yau cikin wani aka ba mukamai ba mu da ko ɗaya. Ba haka shine kukanmu.
To madalla.
Da aka yi ba san mu ba, ba san yaran mu ba.
To madalla. To madalla. A Honorable Bello Hussaini, daga ƙarshe, menene kai ma kalamanka na ƙarshe a gurguje?
To a gurguje, alhamdulillah, mun dai jawabi, mun yi jawabi. Daga ƙarshe ina kira ga mai daraja gwamna, don Allah don Annabi da ya saurari kalamanmu kuma ya fahimci cewa mu muna yi ne domin samun mahita a jam'iyyar PDP da kuma gwamnati ne. Muna roƙon shi da ya yi condemning ɗin dukkanin kantomomin nan da kansilolin nan. Muna roƙon shi da an naɗa za a naɗa mutane na jam'iyyar PDP. Domin da yanzu mutanen da aka naɗa ba 'yan jam'iyyar PDP ba ne. An naɗa mutane kawai waɗanda ba su san mutanen jam'iyyar PDP.
A iya cewa dukkanin wanda aka naɗa ba 'yan jam'iyyar PDP ba ne ko kuma ba su cancanta ba, a yi kuɗin goro.
Ba 'yan PDP ba ne, kawai an dai naɗa su ne. An ka zo cikin gwamnan house an ka naɗa waɗanda ba 'yan jam'iyyar PDP ba, balantana kantoma. Ai wannan ƙaramin aikin wannan gwamnatin ne. Mutanen da suke jikin shi gwamnan suna bai shawarwarin banza, su suke kashe shi. Su kuma su sani, wallahi tallahi, idan muka fara waiwaiwa muka fara sukan gwamnatin nan, na rantse da girman Allah, ko kwamishina 10 za a yi na watsa labarai, wallahi ba za su iya da mu ba, wallahi. Saboda gwamnatin nan gwamnati ce ta haɗa mu hankali ta. Gwamnatin nan wuyar da daɗin ta mun duk wanda aka taimaka da wanda ba taimaka ba mun san shi, kuma wallahi tallahi muna da list na komai a gwamnatin nan. Saboda haka Mai daraja gwamna da ya yi abun da ya kamata ga al'ummar jihar Zamfara da talakawan jihar Zamfara da 'yan siyasar jihar Zamfara da 'yan PDP jihar Zamfara.
To, Honorable Bello Hussaini, muna godiya ƙwarai da gaske. To, a jagaban matasan Bungudu, bamu da lokaci.
Kana jina?
Ina jin ka, bamu da lokaci, me zaka ce?
Muna da kake gani guda huɗu, muna kishin PDP ne, shi yasa abin yamma kowa zafi.
Eh, don a yi gyara.
Sai aka musu ta mutu, ba musu mutuwar PDP ne. Daga muna su mutuwa shiga cikin waɗannan mutane PDP ta mutu ba. Don ba musu PDP ta mutu ne, shi yasa abin ya muna ciwo. Kamar kai yan ɗan ne ya zan baka yi ɗan kware ba, dole abin ya ba ciwo saboda ɗanka ne.
Ba mu iya munafurci ba, jagaba.
Da haka yan PDP ta mutu, mu za mu ji ciwo saboda mutanen da muka korayi da bugun gaba da PDP din ta kai, mun ɗauki alƙawarin abin da za mu yi in PDP ta kai. Akwai mutane malamai da suka yi mun addu'a, mata da maza, malamai masu kima wanda suke da ta fahimta da Allah, muna sa suna mun addu'a in PDP ta kai, mu musu alƙawari kaza. An waye gari ba su ba, mu ma nan ba kowa ba.
To, jagaban matasan Bungudu, muna godiya ƙwarai da gaske. A gaida Honorable wato Mustapha Umar Karaduwa, wanda ke shine canji na sarki, amma kuma wato shugaban, ko in ce wato sarkin yaƙin jam'iyyar PDP a arewacin Najeriya, da kuma Honorable Bello Hussaini Magamin Diddi daga ƙaramar hukumar mulkin Maradun, wani matashin ɗan siyasa a jihar Zamfara. Sai kuma wato Honorable Umar Taku, a jagaban matasan Bungudu, shi ma jigo a jam'iyyar PDP a jihar Zamfara. Sai daga ƙarshe Honorable Awwal Bala, chairman na PDP na matasa 'yan jihar Zamfara mazauna jihar Neja. A duka muna godiya ƙwarai da gaske bisa wannan lokaci da kuka ba da a wannan tasha ta Fara'a TV a cikin wannan shiri na wato Farar Aniya Laya. Da fatan za ku koma gidajen ku lafiya. Muna godiya ƙwarai da gaske a masu kallo da sauraron mu duka duka, kuma abinda ya sauka kenan a cikin wannan shiri. Ku kasance da mu a cikin shiri na gaba domin kawo muku wata tattaunawa ko kuma wato waɗansu baƙin daga lungu da saƙo na jihar Zamfara kuma ƙasa gabaki ɗaya. Sunana Ashiru Lol na Goma Ruwan Ɓaure, nake cewa da ku mu kasance lafiya.